Saboda haka Sufyanu dan Uyaina ya ce in har shaidan zai ce wa Allah yi mun sa, Allah ya ce na maka, ya ce ban ga dalilin da zai sa ni da kai mu gagara yi wa Allah kyakkyawar fahimta na mu roƙe shi kuma ya biya mana buƙata ba. Ya ce ban ga dalili ba. Idan ka ga mutum yana tunanin Allah ba zai iya masa ba, ko kuma bai yawan kai kukansa zuwa gurin Allah, ya ɗan farewa ko ya makalkale wasu karti, to bai wa Allah kyakkyawar fahimta ba ne. Na rantse da Allah, irin yadda wasu suka ɗauka wasu ne ke biyan buƙata, ko iya wannan fahimtar suka yi wa Allah, na rantse da Allah, Allah zai biya musu buƙata. Irin fahimtar da wasu suka yi wa wasu mutane cewa su ne masu fitar da su daga matsala da damuwa, ko iya wannan fahimtar suka yi wa Allah, na rantse da Allah, Allah zai saurare su. Domin yanzu wani fahimtar da yake wani shine maganin matsalarsa, wallahi ko Allah bai wannan fahimtar ba. Jama'a, haka ne ko ba haka ba? Haka ne, haka ne. Yadda ya fahimci wani shine maganin matsalar shi, wallahi ko Allah bai fahimta a matsayin cewa shine maganin matsalar shi ba. Don haka bai yawan roƙon Allah, amma yana yawan roƙon mutane. Bai yawan kai kukansa gurin Allah, amma yana yawan kai kukansa gurin mutane. Bai yawan gaya wa Allah damuwarsa, amma yana yawan gaya wa mutane damuwarsa. Me dalili? Saboda fahimtar da yawa mutane su ne masu yayewa, bai wa Allah wannan fahimtar ba. Allah ya kiyaye, Allah ya yayi, Allah ya ganar da mu. Don haka ya ce, don haka ku roƙi Allah, kar ku damu. In dai Allah zai amsa wa shaidan, ya ce babu dalilin da zai sa ba zai amsa mana ba mu ma.